الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 16 ga watan 11 Zulqa'ida a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi da yammaci na 19 ga watan biyu shekara ta 2000 miladiyya. Don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadu Salihin. Wannan shi ne darasi na wannan shi ne darasi na 22. Idan ba manta ba, babin da muke ciki, babin da yake magana kan yawaita ayyuka na alkhairi. Babi dangane da bayanin yawaita hanyoyi na alkhairi, wannan babi shi muke ciki. Idan ban manta ba, mun karanta tun daga hadisi na ɗaya cikin babin har zuwa hadisi na huɗu, haka ne ku? Za mu tashi hadisi na biyar kenan. Alkhamisu anhu قال قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. رواه مسلم. الخامس، wato shi hadisi na biyar cikin wannan babi, anhu, an karɓo dai daga sahabin da ya gabata, shine Abu Zar al-Ghifari. Qala, ya ce qala li an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce da ni: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina, kada ka wulakantar da shay'an wani abu komin kankantarsa, min al-ma'rufi, cikin dangin ayyuka na alkhairi. Shi al-ma'ruf shine aiki na alkhairi. Shi al-ma'ruf ismun jami'un, suna ne gamammai ga dukkan wani nau'i cikin nau'ika na alheri. Manzon Allah ya ce da shi: la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, karkare na alheri komin kankantarsa, walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ko da kuwa ka gamu da dan uwanka musulmi ne da fuska sakakkiya, fuska mai bushasha, to wannan kansa alkhairi ne wanda Allah zai baka lada akai. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. An gane ku? A wannan riwaya ce bi wajhin taliq, a wata riwaya ce bi wajhin talq, dukkan su dai ma'ana tana komawa ɗaya, sakakkiyar fuska wadda ba a murtake ba. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya rawaito. السادس، حديث نشد cikin wannan babi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga limaman hadisai cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, shine Abu Hurairah. Yace manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, dukkan waɗansu gabbai na mutane to akwai sadaka fa akan su da ya kamata mutum ya gabatar. Kullu yawmin tatlu fihi shams, dukkan wani yini wanda rana za ta hudo cikin sa, ta'dilu bainal ithnaini, da zaka sulhunta tsakanin mutane biyu. Kaga ta'dilu yin sulhu ko sasanta mutane guda biyu, amma sai aka kawo shi da kalmar adalci dan kar kai sasantawar bisa ga zaluntar wane kan wane. Dole kai sasantawar nan bisa ga me? Bisa ga adalci. Dukkan wani yini da rana za ta keto cikin sa, ka sulhunta tsakanin mutane biyu tare da adalci, sadaka, hakan da za ka yi sadaka ne. Wani da wani suna gaba ko suna rigima ko suna ja'inja kan abin da ya shafi dukiya ko harkokin duniya, kai iyakacin ƙoƙarin ka wajen ganin ka sasanta su, sasanta wanda ke kunshe da adalci, wanda ke da gaskiya ka tabbatar masa, wanda ke da kuskure kuma ka nasihance shi, ka ja hankalinsa. Shi wanda aka zalunta ka ce eh lallai kan ba kyauta maka ba, amma dai haƙuri shi ya kamata kai, don kai ma kana so Allah ya taimaka.
Shi wanda ya zalunci ka nuna masa munin zalunci, Allah ba ya ƙyale zalunci, har kai ƙoƙarin sasanta su, to hakan idan kai shi sadaka ne. Wa tu'inu ar-rajula fi dabbati, haka ka taimaki mutum cikin lamarin dabbarsa, fa tahmiluhu alaiha, ta hanyar tsora shi akan ta, idan gajiyayye ne baya iya hawa, aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka tsora masa kayansa kan dabbar, shi ba zai iya tsora ba sai ka kama ka tsora masa, ko ya ce tallafa mun, ko kai kama in kama kai da shi har kuka tsora kayan akan dabba, to shi ma wannan sadaka sadaka ce. Wannan ba wai dabba ba, ya shafi dukkan wani dangin abin hawa, amma manzon Allah ya amfani da kalmar dabba dan saboda lokacin ita ce kayan sufuri, wato dukkan wani dangin ababen kafa guda huɗu, kamar raƙuma ko jakai ko wato alfadarai ko shanu ko dawaki, su ne dabba. Dukkan abu ma'abucin kafa guda huɗu galibi shi ake ambato da sunan dabba, ko da ke lafazin dabba da ma'anarsa mai faɗi kuma yana game dukkan abin da ke tafiya a ban kasa wanda har ɗan adam ma ya shiga ciki. Dan Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wa ma min dabbatin fil ardi wa la ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yusharun. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma ومنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nuna dabba dukkan abin da ke tafiya ban ƙasa ciki har da ɗan adam. To amma dai a wannan hadisi dabba ana nufin zawatul arba, ma'abuta kafa huɗu. Dukkan wani ɗan adam da zaka tallafa masa don ɗaura kayansa kan dabba, ko mu ce abin hawa bi sifatin amma, dukkan wani abin hawansa ka kama shi ka ɗora shi, ko ka kama masa ya ɗora kayansa, hakan da zaka yi shi ma sadaka ne. Wal kalimatu tayyiba, da daɗar kalma da zaka faɗa ma ɗan uwanka, da daɗar kalma da zaka faɗa ma ɗan uwanka ita ma sadaka ce. Dan haka Allah ke cewa qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Wato magana sananniya a shari'ance da daɗin zance da zaka faɗa ko yafewa idan an maka kuskure, to wannan wani lokacin ba shi ya fi alkhairi sama da sadaka wadda gori ko munanawa zai biyo bayanta. Da haka wani mai hikima yake cewa illa takun wariqun indi ajudu biha ala sadiqi fa inni layyinul udi la yu'damu as-sa'iluna al-khayra min shiyami imma nawadi wa imma husn mardudi. Yake cewa in ma ba ni da kuɗi da zan baiwa ɗan uwana ko abokina ya masa kyauta ya ji daɗi, to ya ishe ni abin alfahari, ni dai mai taushin mu'amala ne. Yace dukkan wanda ya zo roƙo wajena baya rasa alkhairi, imma nawali, imma dai in sa hannu cikin aljihu in ɗauko in bashi, wa imma husnu mardudi, imma kuma in masa kyakkyawar ansa in ba ni da abin da zan bashi. Wa imma tu'ridanna anhum mubtaga rahmatin min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysura. Idan baka da abu, idan an tambaye ka, faɗa wa mutane magana mai daɗi wanda za ta maye gurbin abin da aka nema din baka da shi. Wa kullu khatwatin, da yawa khawfin nan fatha, wa kullu khatwatin, kowane taku, tamshiya da zaka taka ila salati zuwa ga sallah ta jam'i, sadaqatu, wannan sadaka. Wa tumitul adha an tariqi sadaqa, haka ka kawar da abin da yake mai cutaswa kan hanya, shi ma wannan sadaka ne. Lalle wannan hadisi ya dace da wannan babin da yake bayanin yawanta hanyoyi na alkhairi. Duk da yadda aka yi komai rawar mutum dai a ce a cikin abin nan da hadisi ya zano duka ka sayan ko ɗaya, zai wahala ƙwarai da gaske. To kuma idan mutum Allah ya mishi gaban ka sai ya ga ya game duk abin da hadisin ya kawo, yayi wancan, yayi wancan, yayi wancan, yayi wancan. To wannan ya kai kamala da ake so dan adam ya kai, kamala ta bani adam. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. A fake kuma hadisin na nuna falalar sallar jam'i, tunda ba sallar ba ma takawa da zaka yi daga gida zuwa ga masallaci din gashi shi kansa an ce sadaka. ورواه مسلم أيضا من رواية عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنه خلق كل إنسان من بني آدم على 60 wa 300 mifsal ko mafsil. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Aisha. Aisha take cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce innahu lalle yadda labari yake, khuliqa kullu insanin, an halicci kowane dan adam. Innahu shine suke ce masa zamirul qissa kenan. Yadda lamari yake, yadda bayani yake, khuliqa kullu insanin, an halicci kowane dan adam, min bani adam, cikin ƴaƴan annabi Adam, ala 60 wa 300 mafsil, bisa ga gabbai 360. To wannan mafsil kamar yadda muka faɗa shine mahaɗar kashi da kashi, shine mafsil a ka'idar larabci. Amma wani lokaci larabawa sukan kawo kalmar mafsil suna nufin kashi ɗin karan kansa, kamar yadda za mu ga wannan cikin hadisi da zai zo nan gaba. Amma dai abin da asalin kalmar take nunawa mafsil shine mahaɗar kashi da kashi. Ina fata an fahimta. Kamar mahaɗar kashin cinya da kashin gwiwa, wannan ya zama mai gwiwa ta zama mai kenan mafsil. Haka inda kashi na kauri ke karewa daga can kasa kuma ya haɗu da abin nan dunduniya, shi ma nan ya zama mafsil kenan. Haka cikin in yatsunka kowace yatsa za ga akwai mafasil muta'addida, ga mafsil na daidai gindin ɗan yatsan, ga kuma na tsakiya, ga mai bi masa. Kaga dukkan waɗannan mafasil ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kowane mutum an halicce shi bisa ga mahaɗar kashi da kashi har 360, ko mu ce bisa ga kashi kashi da kasusuwan jikinsa har 360. Faman kabbara Allah, dukkan wanda ya girmama Allah ya ce Allahu akbar, wa hamida Allah, ya bi Allah ya ce alhamdulillah, wa hallala Allah, ya hailala wa Ubangiji ya ce la ilaha illallah, wa sabbaha Allah, ya tsarkake Ubangiji ta hanyar faɗin subhanallah, wa astaghfara Allah, yana nemi gafarar Ubangiji ta hanyar faɗin astaghfirullah, wa azala hajaran an tariqin nas, ya kawar da wani dutse daga hanyar mutane, aw shaukatan ko wata kaya, aw azman ko wani kashi, an tariqin nas, ga barin hanyar mutane, aw amara bi ma'rufin, ko yayi umarni da kyakkyawan aiki, aw naha an munkarin, ko yayi hani daga mummuna, adada tilka sittina wa thalathmi'ati, adadin waɗancan gabbai 360, fa innahu yumsi yawma idhin qad zahzaha nafsahu anin nar. To zai kai yini, yini zai zo masa a wannan rana yana ya riga ya nesantar da kansa daga wutar jahannama. In dai baka kasa yin wancan ba za ka san wancan ba. Ka zaɓa ko ka yi subhanallah subhanallah adadin gabbai din nawa kenan? 360. Ko Allahu akbar 360, ko alhamdulillah 360, ko idan ka ga dutse akan hanya ka ɗauke shi dan kar a yi tuntuɓe, ko ka ga wata kwalba ko kusa ka ɗauke dan kar a yi tuntuɓe, ko ka ga wani kashi ka ɗauke dan kar a yi tuntuɓe, ko ka yi umarni da kyakkyawa ko ka yi hani daga mummuna. To mutum dai zai kai yamma yana mai nesantar da kansa daga wutar jahannama. Ina fata an fahimci wannan hadisi da yawa. Ashe wannan hadisi ya buɗe mana kofofi masu yawan gaske na ayyukan alkhairi wanda mutum zai iya yin kowanne daga ciki, ko ya haɗa duka, ko ya yi kaso mafi tsoka daga ciki, mafi yawa daga ciki. As-sabi'u anhu, hadisi na bakwai shi kuma dai daga Abu Hurairah, Allah shi kare yarda gare a daga Abu Hurairah, dan shine asalin hadisin, dan a lissafin mai littafin kamar wannan warawahu Muslim fassara ne na hadisin da ya gabata. Da haka sai ce na shida, wanda da na bakwai dan kamata ya da ya zama shine na takwas kenan. As-sabi'u anhu, hadisi na bakwai cikin wannan babi, anhu shi ma dai daga Abu Hurairah, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi, gala ya ce man gada ila al-masjid aw rah a'adda Allah lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw rah, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gada ila al-masjid, wanda ya tafi masallaci da asusuba, ya tafi masallaci da asusubahi, gada ya gado daga al-ghudu ne, wa huwa sairu fi awwal an-nahari, shine ake kira al-ghudu, ko a ce al-ghadatu, ko a ce al-ghadwatu. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, a wata qira'a bil ghadwati wal ashi yuriduna wajha, ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Al-ghadatu dai ko al-ghudu shine Nahari, tafiya a farkon yini, wato da sassafe kenan, da asusubahi. Manzo Allah ce dukkan wanda ya sammakon zuwa masallaci, auraha ko yayyammacin zuwa masallaci. Idan muka ce gada zahaba fi awwalin nahari, idan muka ce raha zahaba ila al-masjid fi akhirin nahari kenan. Dukkan wanda ya ɗaya cikin biyun nan mai sakamakon sa, a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Ubangiji zai masa tanadi cikin aljanna na nuzul. Idan an ce nuzul, garar bako, liyafa ta musamman da ake shiryawa domin bako da ke gabatowa. Hadha nuzuluhum yawmaddin nuzulan min ghafurir rahim. An gane ku? Dan haka nuzul shine garar bako. Allah zai masa tanadin garar bako cikin gidan aljanna kullama gada, duk lokacin da ya sammakon zuwa masallacin, auraha ko yayyammacin zuwa masallaci. To gada ibn masjid saboda yayi sammakon zuwa masallaci dan me? Imma dai dan ya je ya zauna yayi karatun Qur'ani, imma dan ya je ya zauna yayi zikiri ko salatin annabi ko hailala, imma dan ya je ya zauna dan neman ilimi. Ha kuma yayi yammacin zuwa masallaci dan ɗaya daga cikin waɗancan. An gane ko? Wato kenan ana ribatar masallaci a waɗannan lokuta guda biyu, lokacin asubahi da kuma lokaci na yammaci. Lokacin asubahi kuma idan mutum ya je masallaci inda hali ya zauna aka yi sallah da shi, ya zauna bai bar wajen da ya sallah din ba, yana ambatan Allah har rana ta fito, sannan ya sallah raka'a biyu ya tafi gida, to an gafarta masa. Haka manzon Allah ya bayyana, an gafarta masa kurakuransa. Da haka Ahlus sunna suke dagewa kan wannan zikiri din. Sai ba mutum ya je gida ya kuma ba za a ce yayi laifi ba, amma dai wannan falala ta an gafarta ga wanda ya zauna cikin masallaci bai fita ba har sai da rana ta fito. Rana na fitowa sai ta yi sallar nafila raka'a biyu sannan sai ya fita. Manzo Allah sai an gafarta masa. Idan kuma mutum ya je gida ya zikirin sa, ya karatun sa, ko ya zauna shi da matansa ko da yaransa suka yi muzakaran Qur'ani, to kuma wannan shi ma wata falala ce daban. Ibn al-Qayyim yake cewa ina tare da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce na ja zuwa da safe in same shi. In na je na same shi da sammako da safo dan in fara ɗaukan karatu, sai in samu yana cikin zikiri, baya saurare na har sai hatta yartafi an-nahar, har sai hantsi ya daga sosai yana cikin zikiri. Yace wata rana na je na same shi, na zauna yana ta zikirinsa, yana ta abubuwansa, yana ta ibadarsa, har sai da hantsi ya dago tukunin sai wayo ce to alhamdulillah. Yace hadhihi zadwati, wannan shine abincin safe na, wannan shine karin kumallo na. Bai ce duk ranar da ban yi karin kumallo ba wannan yinin ba na jin nishaɗi da karsashi. Wannan shine karin kumallon safe na, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ko irin wannan shine ake cewa ba sa san Allah ko ba sa san Annabi. Mutumin da ya kare rayuwarsa a kurkuku tsakanin azzaluman sarki, wannan ya kama shi ya daure, yan bid'a su kai shi kara ta a kama shi a daure. Shekara 60 da wani abu ya duniya, amma bai taɓa samun damar ya aure ba har ya bar duniya. Sai rubutu, sai wallafa, sai zikiri, sai jihadi. Da kansa ya zare takobi an yi jihadi. Da kansa ya shiga lokacin da sarakuna ke wasa da addini, yana da magoya baya masu yawa cikin gari. Shi da kansa ya fito kan titi yana bin, ana bin sa, ana bin gidajen giya, ana konawa, ana rusawa. Shi da kansa aka kawo wa gari farmaki, ya je cewa sarki in baka da sojoji mun muna da su, tashi a tafi jihadi. Wai dukkan waɗannan kuma sai a ce wai ba sa san Allah ko ba sa san manzon Allah, kawai tunda dai ba su yi ɗariƙa ba ko tasawufanci. Kun gane ne nuzul, ko kuma kun gane falalan tafiya masallaci da safe ko kuma tafiya masallaci da yamma. Tafiya masallaci da yamma kaga dukkan wanda ya tashi daga kasuwa ko ya tashi daga ofis ɗinsa zai je masallaci inda zai saurari karatun hadisi, kaga yana da wannan lada. Asabar da ladi zai je karatun Tirmidhi da ake a bayar, kaga mutum yana da wannan lada. Ko kuma wani masallaci na unguwar ko ana karatu bayan magrib, sai kai maza ka je da wuri bayan la'asar, kana ta zikiri da karatun Qur'ani ko muzakaran darasin da aka yi baya har kafin rana ta faɗi, duk ka shiga cikin wannan hadisin. Allah zai tanadar maka garar bako a cikin gidan aljanna. An-nuzulu al-qut war-rizqu wa ma yuhayya'u lid-dayfi. Ma da ya ce abin da ake kira da an-nuzul a larabci al-qut abinci, war-rizqu haka dai abinci din kenan ko arziki, wa ma yuhayya'u lid-dayf da abin da ake tattalin sa dan baki. Ad-dayf ya shafi bako ɗaya, ya shafi baki da yawa. Galibi idan an ce ad-dayf yana gaskatuwa kan bako ɗaya ko da yawa. Hal ataka hadithu dayfi Ibrahim al-Mukramin iz dakhalu, sai aka kawo wawul jama'a, sai dayf din ba guda ɗaya ba ne ba. To amma duk da haka ana yin jam'in kalmar kuma a ce zuyuf, amma idan ka ce dayf ma kuma yayi.
الثامن عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا نساء المسلمات، لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرس نشاة. متفق عليه. قال الجوهري: الفرسن من البعير كالحافر من الدابة. قال: وربما استعير في الشاة. Wannan hadisi an karɓo shi shi ma daga Abu Hurairah, Allah ta kare yarda gare shi. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya nisa al muslimat, ya ku mataye musulmai. Nisa mudaf, al muslimat mudaf ilayhi min babu idafati sifati ila al mawsuf biha kenan, domin an nisa din kuma su ne al muslimat. Ya nisa al muslimat, ya ku matan musulmai, la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta raina abin da za ta baiwa makwabciyarta. Kada makwabciya ta raina abin da za ta baiwa makwabciyarta wai dan kasancewarsa kaɗan. Sai manzon Allah ce: walau firsina shatin, ko da kofatan akuya ne. Alfirsin kofato kenan. Ko da ke waɗansu suna cewa alfirsin shine kashi na kafa wanda yake kusa da kofato, wanda galibi babu nama a jiki. To manzon Allah na magana ne kan makwabciya da ta nemi alkhairin da za ta yi wa ƴar uwarta ta rasa, sai ɗan kaɗan, sai take ganin to yanzu in na bata kaɗan ma me ya amfanin sa? Sai manzo Allah ce: kar ki rena wannan ɗan kaɗan din da zaki bai wa makwabciya, ko da ko matsayin darajar sa matsayin kofatan akuya ne. In kika bayar, ma'ana Allah zai bayar da lada a kai. Waɗansu malaman na fassara cewa wannan yana magana ne ga mai bayarwa, waɗansu kuma suka fassara hadisin wannan yana magana ne ga wanda aka ba. Idan muka ce yana magana ga mai bayarwa, la ta haka na jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta rena dan abin da za ta baiwa makwabciyarta, ko min kaɗan ɗinsa zai ta ɗauka ta bayar, ma dama huwal mawjudu indaha, matuƙar dai shine abin da ta samu din. To ai kowane koko abin da ke cikin sa nake iya rafatwa, abin da baya cikin sa kai ba mallakar sa ba ne. To dan kaɗan din da take da shi sai ta bayar. Alkhairi dan kaɗan da kake da shi, iyakacin ƙarfin ka sai ka ɗauka sai ka bayar. Waɗansu suka fassara, idan muka ce an fassara shi da cewa ana magana ga wanda aka baiwa, sai ya zanto ma'anarsa la tahqiranna jaratun li jaratiha, kada makwabciya ta raina abin da makwabciyarta ta bata, ta ce yanzu wanda za ta ba ɗan kaɗan kamar kaza, walau firsi na shatin, ko da abin da ta bata ɗan kofatan menene, kofatan akuya ne, wannan babu laifi. Ko da farkan akuya ne ko kofatan akuya ne, babu laifi. To duk da hadisin yana daga cikin jawabi manzon Allah an ba shi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim shine kalma ɗaya ta ƙunshi ma'anoni masu yawa. Gajeren zance ya ƙunshi ma'anoni masu yawa. Kamar mutumin da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa mun maganar da dai cikin musulunci ba zan ƙara tambayar kowa ba sai kai. Daga kai ɗin nan kawai na ƙare. Kaga in kai ne zaka yi tunanin me zaka faɗa masa daga kai an je Sidratul Muntaha. Amma sai manzon Allah ce: kul amantu billahi thumma istaqim. Wani kuma ya zo ce manzo Allah ausli, yi mun wasiya. Sai manzo Allah ce: la taghdab. Sai ai ba a gama ba, ta ne fa kai mun wasiya. Manzo Allah ce: la taghdab. Ya sake maimaita, manzo Allah na cewa me? La taghdab. Cikin la taghdab din da ai ma'anoni ne masu faɗi. To wannan su ne jawami'ul kalim, zance dan kaɗan ya ƙunshi ma'anoni masu yawa. To kaga wannan la taqirna jaratul lijarati ha zai iya shiga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah, tunda ka iya fassara shi da wanda za ta bayar ka tare da dan abin da za ta bayar, ko kuma ka iya fassara shi da wanda aka baiwa ka tare na abin da aka bata, ta yi godiya. Don manzo Allah sai la yashkurullaha man la yashkurun nas, wanda baya godewa mutane in sun masa alkhairi to kuma ba zai godewa Allah ba. Dan haka ba a san ka raina alkhairin da zaka bayar, matakar shi ne daidai ƙarfin ka, komai ka dadin sa sai ka bayar haka. Haka kuma ba a son ka raina alkhairin da mutane suka baka, duk dan kaɗan da aka baka sai kai godiya kuma, sun zai alkhairi ne. An fahimci wannan? Qala al-Jawhari, wannan hadisi ne muttafaqun alaihi. Imam al-Jawhari ɗaya ne daga cikin malaman lugar Larabci, ya ce al-firsun min al-ba'iri kal hafiri min ad-dabbati. Al-firsun a jikin raƙumi kal hafiri, kamar al-hafir ne min ad-dabba cikin sauran dabbobi, ma'ana dai kofato. Wa rubbama su'ira fi shati. Yaso da dama kalmar alfirsin, duk da cewa a rinjayen Larabci an fi amfani da ita kan kofatan raƙumi, to wani lokacin akan ari wannan kalma ma a jingina wa kofatan akuya. Shine wa rubbama, yaso da dama ustu'ira Fi shati an ari wannan kalma an gagaba ta cikin abin da ya shafi kofato na akuya. Amma yadda aka saba larabcin yau da gobe, alfirsunu kofatar rakumi, alhafir kofato na sauran dabbobin da ba rakumi ba, kamar doki, kamar awaki da tumaki da sauransu. Ina fatan kun fahimci wannan. التاسع حديثي نترى عنه دقى أبو هريرة دي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال daga manzon Allah sai da mutum Allah tabbata gare shi ya ce al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sittuna shu'ba aw bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Manzon Allah ke cewa shi imani yana da gabbai da bangarori har 70 da ɗoriya ko 60 da ɗoriya. Albid'u ɗoriya kan 60 ɗin ko ɗoriya kan 70 ɗin. Fa afdaluha, mafi girman ɓangarorin nan, qawlu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah ita ce wacce komai muhimmanci a cikin ɓangarorin imani. Wa adnaha, mafi zama daraja ta kasa, imatatul adha anis tariqi, kautar da abin da ke cutarwa daga kan hanya. Wal haya'u shu'batun min al-iman, ita kanta kunya ɓangare ne cikin ɓangarorin imani, yanki ne daga cikin yankunan imani. To wannan shu'ba din ana nufin ɓangare ko ka ce yanki shine shu'ba. To manzon Allah ya ce al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittun, ko 70 da doriya ko 60 da doriya. Waɗansu malamai suka ce eh, wannan asalin abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Da ya ce 60 da doriya ne, sai Ubangiji ya sanar da shi ta wahayi cewa ai sun kai 70 da doriya, to sai ya ƙara 10 din sai suka zama mai 70 da doriya. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan auɗin shakka ne daga ɗaya daga cikin marwaita hadisi, ya yi shakkar abin da annabi ya faɗa, ya haddace amma ya kasa tunowa, ko dai ya ce 60 da doriya ko ya ce 70 da doriya. Amma galibi sukan tafi kan cewa wannan auɗin wato manzon Allah ya faɗi ne ko wancan ko wancan, ma'ana ya fara faɗin wancan, daga baya kuma ta hanyar wahayi aka kara suka zanto 70 da doriya. To kaga idan aka ce mafi girman ɓangare daga cikin ɓangarorin imani shine la ilaha illallah, mafi zama na kasa shine imatatul adha an tariq. Kenan tsakanin adana hadhihi shu'ab da kuma a'ala hadhihi shu'ab hunaka shu'abun mutafawita, kuma akwai shu'ab shu'ab daban-daban waɗanda suke tsakiyar na ƙarshe da kuma na farko din. To sai manzon Allah ya faɗi ɗaya daga cikin su dan ya faɗa kara kansa, wal haya'u shu'batun min al-iman, ita kunya bari ne daga cikin ɓangarorin imani. To amma kunya irin wanda za ta sa mutum ya kasance wato ainihin ya nisanci ayyuka na barna, ko kunya irin wanda za ta sa mutum ya nisanci dukkan abin da za a ce Allah wadai. To irin wannan kunyar ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani. Amma kunya da za ta hana mutum tambaya cikin addini, wannan ba ta ciki. Dan manzo Allah ya nuna babu kunya cikin harkar addini, dole ka fito ka yi bayani, ka tambaya ko kuma ka faɗa wa mutane. Lalle kan yana daga cikin ladubba da shari'a ta koya wa mutum yayin da zai karantar da mutane addini, cikin al'amuran da ake jin kunyar faɗin su, ka yi ƙoƙarin yin amfani da kalmomi da za su yi zamanto akwai sayan magana. Kar ka fito da abu ƙarara sai abin da larura ta tilasta ka babu yadda za ka yi, to a nan sai ka ture kunya don ka fahimtar da mutane addini, sawa'un mutanen nan maza ne ko kuma mata ne. Da su da dama annabi yakan yi saye wajen faɗin magana, amma in ya ga mutane ba su gane ba, to sai fito da abin karara. Wani lokacin annabi kan yi saye, wani lokacin kuma idan ya ga cewa kai munin abin da wannan yayi yayi muni, to sai annabi ya gasa masa abu karara ya faɗa masa ita. Kamar Ibn Lutubiyya da aka tura shi je taro kuɗin zakka, da ya je tattaro ya kawo gaban annabi, sai ya ware ya ce wannan shine wanda ka aike ni, gashi na kawo, wannan kuma kyauta aka bani. Sai manzo Allah sai kar in sake dora wani aiki na amanar jama'a ya zo ce waga kaza abin da na dora masa nauyi ga kaza kuma an bani kyauta. Yace da ya zauna gidan uwarsa da ubansa ne ga za a kawo masa kyauta. Haka manzo Allah ya fada tsarra ya faɗa. Allah jalasa fi baiti abihi wa ummihi hatta ta'tiyahu al-hadiyya. Da ya zauna gidan babansa ko mahaifiyarsa ne gani in za a kawo masa kyauta. In ba baka mukami ba dama ai ba wanda zai baka kyauta, amma an naɗa ka kwamishinan walwala da jin daɗin jama'a, mutane suka baka kyauta, ai ba kyauta ba ce ba. Ko an naɗa ka kwamishinan filaye wani ya zo baka kyauta, ai ba kyauta ba ce ba, ai ba kyauta ba ne ya ba ɗan zaura ko kowa ya san uwarsa ake so, ko ba haka ba ne ba.
In kyauta ce sai a nemi tsohon kwamishina wanda ya sauka, ba shi ne rasa aikin yi ba, to sai a ba shi kyauta. Amma sabon kwamishina kuma ba shi kyauta, ai kowa san ba kyauta ba ce ba. Lalle an yi binne, akwai ranar fitowa ana jira. Manzon Allah ce al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Kunya ɓangare ne na imani. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun ruwaito. Al-bid'u min thalathatin ila tis'atin. Kirgen al-bid'u a larabce dukkan adadin da ya kama daga 3 har zuwa 9 ana kiransa albid'u. Idan abu ya zanto 54, ka iya cewa bid'un wa khamsun, 55 bid'un wa khamsun, 56 bid'un wa khamsun, har zuwa 59 sunansa da bid'un wa khamsun. To sai dai a mafi rinjayen zance akan yi amfani da albid'u cikin abin da yake bakwai ne, abin da ke bi masa wajen yin amfani da shi kuma sai cikin abin da yake biyar ne. Kun gane ku? Bi kasr al-ba'i da yawa ba'un ɗin nan kasara bi wa qad tuftahu, wani lokacin akan yi mata fata a ce bad'un wa sittun ko bad'un wa sab'un. Wa shu'batu al-qit'a, idan an ce shu'ba yanki kenan cikin yankuna. Al-ashir, hadisi na 10 cikin wannan babu, anhu, shi ma an karbo daga Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني. فنزل البئر فملأ خفه ماء، ثم أمسك بفيه، ثم رقي فسقى الكلب، فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم لأجرا؟ قال: في كل كبد رطبة أجر. متفق عليه. وفي رواية للبخاري: فشكر الله له فغفر له فأدخله الجنة. Wannan hadisi daga Abu Huraira ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wasallam kala ya ce bainama rajulun yam, yayin da wani mutum yake cikin tafiya, labari ne na abin da ya wuce baya. Wata rana yayin da wani mutum yake cikin tafiya bi tsarikin kan wata hanya, ishtadda alaihi al-atash, sai kishirwa ta yi tsanani gare shi, al-atash kishirwa ke. Fa wajada bi'ran, sai ya samu wata rijiya, fa nazala fiha, sai ya sauka cikin ta. Wato wannan ya nuna kenan babu guga, ya rasa yadda zai ɗebo ruwa, sai ya bi wata takalin rijiyar ya taka ya taka har ya shiga ciki. Fashariba, ya ɗebi ruwa ya sha, sun makaraja, sannan ya fito daga cikin rijiyar. Fa iza kalbun, fitowar su ke da wuya sai ga wani kare. Iza ɗin nan alfujaiyya kenan. Bi mujarrad khurujihi fa iza kalbun, sai ga kare kawai yalhasu, yana zaro harshensa, ya'kulu tsara, yana lasar tabo, asara kasa wanda akwai damshi damshin ruwa ta tare ta. San galibi bakin rijiya kila an zo ɗiban ruwa an zubar kuma kasa ta shanye, dan damshi damshin shi karen ke bi na lasa ko yana ci dan saboda tsananin kishirwa ta dame shi. Fakala asara dai ana nufin kasa kenan, amma a nan gurin kasa wadda take mai damshi. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Allah shi ke da abin da ke tsakanin sammai da kasa, kuma shi ke da ƙarƙashin kasa din ma gaba ɗaya. Wa ma tahta as-sara ke. Faqala ar-rajul, sai wannan bawan Allah ya ce, wato wannan kare yana lasar ko yana cin ƙasar da take bai damshi damshi min al-atashi saboda kishirwa. Faqala ar-rajul, sai wannan mutum ya ce, laqad balaga hadha al-kalba min al-atashi mithlu alladhi kana qad balaga minni. Hakika abin da ya shafi wannan kare na kishirwa shine kwatankwacin abin da ni ma ya isar mun. Kishirwar da ta tsananta gare ni ita ce ta tsananta gare ni. Haka alamu suka nuna. Wato kaga ya nuna karina, karina ya kalla. Na farko karen yana zaro harshen ta, wani zama idan yana jin kishirwa yakan zaro harshen sa. Na biyu kuma yana bin kasa mai damshi kamar yana bibitar inda ruwa ruwa yake.
Wannan alamar ita gane, tunda kare baya magana ballantana ce kishirwa nake. Wannan ke nuna izina da alamomi don saboda tabbatar da hukunci. An gane ku? To me ya faru? Fa nazala al-bi'ra, sai ya sake shiga cikin rijiya karo da biyu. Fa mala khuffahu ma'an, sai ya cika huffinsa da ruwa. Huffi shine abin da ake sawa na kafa wanda galibi yana rufe idan sawu. Dukkan abin da ka sa a kafarka ya rufe idan sawunka sunansa huffi. Yana ɗaukar ma'anar huffi. Ba ruwan mu da cewa dole sai an yi shi da fata. Ta iya yiwa da fata aka yi, ta iya yiwa na tsumma ne. Ina fatan kun fahimta. To sunansa huffi. To sai ya shiga sai ya cika huffinsa da ruwa. Sun ma amsakahu bifihi, sannan sai ya riƙe bakin huffin dan kan ruwan ya tsiyaye. Bayan ya cika shi sai kuɗin da ne bakin ya riƙe. Hatta raqiya, har ya sake tattakalowa, ya biyo wata takala ya fito daga cikin rijiya. Fasaqal kalba, sai ya shayar da wannan karen. Yin hakan ke da wuya, me ya faru? Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode wa wannan bawan Allah saboda wannan aikin da yi. Fa ghafara lahu, ya gafarta mai. Manzon Allah ya kare labari. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, wa inna lana fil baha'im la ajra, yanzu a cikin harkar dabbobi ma muna da lada in mun kyautata musu? Jin tausayin dabba ma akwai lada ciki? Fa qala, sai manzon Allah ce, fi kulli kabidin ratbatin ajrun, cikin dukkan wata hanta ratba jikakkiya mai damshi, ajrun, akwai lada. To waɗansu suka ce ratba asalin abu ɗanye kenan ko? To amma dai abin da ake nufi, cikin dukkan wata hanta ta abu mai rai akwai lada. Ma'ana dukkan wani abu ma'abucin hanta idan ka kyautata masa, kai masa ihsani, akwai me? Akwai lada. Sawa'un wannan abin kare ne ko ba kare ba ne, ko ma wace irin dabba ce. An gane ku? Wani hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Imam Bukhari, fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode wannan bawa nashi, ya gode masa, fa ghafara lahu, kuma ya gafarta masa, fa adkhalahu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Eh? Da za ku yi haƙuri, ku riƙa haƙuri sai an je ƙarshen babu sai ku yi tambaya. Galibi sai ka tambaya abin da in kai haƙuri zai zo cikin karatu. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya lahuma ta su biyu, Bukhari da Muslim, bainama kalbun yutifu bi rakiyatin, yayin da wani kare yake kai kawo jikin wata rijiya, rakiya rijiya kira. Kad kada yaqtuluhu al-atsh, har kishirwa ta yi sauran kiris ta kashe shi. Izra'atuhu bagiyun min baghaya bani Isra'il, sai wata karuwa cikin karuwan banu Isra'ilawa ta gaji. Fa naza'at muqaha, sai ta cire huffinta ko ta cire takalminta na kafa. Fa fastaqat lahu bihi, sai ta jawo masa ruwa da shi. Fasaqathu, ta shayar da shi. Fa kusira laha bihi, sai aka yi mata gafara a sanadiyarsa. Ga abin da kake tambaya kenan. Wai rashin haƙuri shi ya kawo mai wacce ta haifa. Da an yi haƙuri yana yawo da kafar sa rana za ce me sunan ka, ce wani. To amma ba mu da haƙuri, dole sai mun tambaya me ta haifa. Almuq a larabci shine al-khuf, khuffi kenan. Wa yutifu, lafazin yutifu me yake nufi? Ya duru haula rakiyat, yana kai kawo kewayen wannan rijiya. Rakiya wa hiya al-bi'ru, ita ce rijiya kenan. To wancan hadisi na farko ya nuna namiji, wannan hadisi na biyu ya nuna mace. To shine malamai suke cewa hadha mabniyun ala ta'addudil qissa. Wannan na nuna kissa ce daban-daban, ba wai hadisai da suka ci karo da juna ba. Wancan ya faru, wannan ma ya faru. Wancan na namiji ya faru, ya shayar da kare, gashi an gafarta masa. Wannan na wannan karuwa ya faru, ita ma ta shayar da kare, gashi kuma an gafarta mata. Kissoshin ne kowace tana nan tana zaman kanta, ba wai kissa ɗaya bace ba marwaita suka yi kuskuren labari, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. A kissa ce guda biyu kuma kowace ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato kaga wannan na nuna kulawa da haƙƙin dabbobi. Yasa a cikin musulunci ba za ka ce ga wani abu wanda musulunci ya manta da shi. Dukkan waɗansu ƙungiyoyi na haƙƙin dabbobi a duniyar Turawa, Turai ta yau, Kafin ma su yi kaza tuni musulunci ya riga yayi. Ko bambancin musulunci da su, su haƙƙin dabbobi sai kai su rana su bauta dabba din. Shi ko musulunci komai na yin sa ne bisa ga adalci. Duk yadda dabba take da muhimmanci, to ko ba za a kwatanta ta da dan adam ba. Su ko wani lokacin akan dan adam ɗin nan sai su yi mai, sai su ci akan dabba ɗin nan sai su ci mutuncin dan adam. Kaga wannan ya zama bautawa dabbobi ba haƙƙin dabbobi ba. Ba kare haƙƙin dabbobi ne ba, a wannan ƙoƙarin bautawa dabbobi kenan. Allantar da dabbobi. Ko mutum zai mutu yana da kuɗi masu tarin yawa, sai ya ce yayi wasiya idan ya mutu kuɗin a ba karansa. To kaga wannan ai ya ce a ba dan uwansa ne, shi ma ya zama dabba ne, shi yasa aka san masa. Innahum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Dama kafirai kamar dabbobi suke, shi yasa akwai kawance tsakanin su, shi yasa har mutum zai in ba haka ba ya zai wasiya ga dabbobi bayan ga waɗansu ɓangarori na 'yan adam suna cikin wahalar rayuwa a duniya.
An taɓa karanta wata jarida ma da wani mutum ya buga aka ba magen shi gado ya zama.
To kaga wannan dabbancin kenan. Mutum ya mutu a ɗauki magensa a bata dabba saboda na kansa, ai kaga dabbanci aka yi. Duk wanda suka yi wannan kaga su ma sun zama dabbobi ne shi yasa. Amma shi musulunci adalci yake yi. Lallai dabba a ji tausayinta, amma idan aka ce ga dan adam to fa dan adam shine sayyidul kainat, shugaba cikin halittu. Da mala'iku ne ake bambanci tsakanin malamai cewa shin tsakanin bil adama da mala'iku wa yafi daraja. Amma tsakanin bil adama da sauran halittu ai ba bambanci cewa ba wani ba ma wani ta ba cewa yafi daraja, dan adam yafi daraja. An gane ku? Alhadi ashar, hadisi na 11, anhu daga Abu Hurairah dai, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال daga manzon Allah sai da muke tabbata gare shi ya ce laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min zahari at-tariqi kanat tu'zi al-muslimin, rawahu Muslim. Manzon Allah yake cewa laqad ra'aytu rajulan, hakika na ga wani mutum yataqallabu fil janna, yana kai kawo cikin aljanna, ya shiga wannan ni'ima ya wasa yanan ya shakata a can, shine at-taqallub. Saboda me aka shigar da shi aljanna? Fi shajaratin, dangane da wata itaciya ko bishiya, qata'aha wadda ya sare ta, min zahari tariqi, wadda take a tsakiyar hanya, kana tu'zul muslimin, ta kasance tana cutar da musulmai. Bishiya ce sai resan ta yayo kasa yayo kasa har ya zo ya kare hanya, sai wannan bawan Allah ya je ya sare wannan dan musulmai su shakata wajen wucewa da kaiwa da komowarsu. Sanadiyar wannan aka shigar da shi aljanna. Ku duba waɗannan ƙananan abubuwa, an yi maganar kaya, an yi maganar dutse, an yi maganar gashi bishiya mutum ya sare da kan hanya. To dukkan kowane irin abu da zai cutar akan hanya in dai ka kawar da shi to kana da wannan lada. To kishiyar haka duk abu mai cutarwa kuma sai ya zanto kai ne ka kawo shi fa. Kaga ko wanda kawai dan zai sabon gida sai zo tara muku ya ya hana kociya da motoci, ya hana kuciya da mashinan ku, kawai dan shi sabon gida zai, ba haka ba ne ba. Ko ya kawo kasa ya jibge kan titi, ƙofar gidan Alhaji wani ne, ba wanda ya sai masa magana, sai da kowa ya tsaki, amma abin na damun sa Allah. To idan ka kawo yaki dan zaka yi aikin gidanka ko zaka yi aikin menene, ya kamata ka yi yadda za ka sa leburori, in tifa ta zubar tsakiyar titi ka sa leburori su tattara shi dan a baiwa mutane wucewa. In ba haka ba wallahi kana cikin zunubi. Kai da ake son mai abu mai cutarwa ma ka ƙwace, to kai baka ɗauke wanda zai cutar ba sai ka kawo wanda zai cutar din ma kuma. Ko mutum ya fito da tsohuwar ƙasa daga gidansa sai zo ya muku ciko, ba kwa san cikon ba, ba ciko ne na fi sabilillahi ba, ya an yi rusau ne a gidansa, ya rasa inda zai kai ƙasar, neman kai yake da ita, sai zo ya muku ciko. Laka ce ta kada ku da damana, ya caɓe muku hanya gaba ɗaya. Wannan ba dan Allah kai ba, kuma baka da ladan cutar da bayan Allah kai. To dukkan irin waɗannan ababai ya kamata mu rinka lura, saboda zama na yau da gobe dan kar ka rinka keta haƙƙin mutane baka sani ba. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, marra rajulun bi ghusni shajaratin, wani mutum ya wuce wani reshe na bishiya, gusul reshe kenan, ala zahari tariqin, a bisa ga tsakiyar wata hanya. Fa qala, sai ya ce, wallahi la unahiyanna hadha anil muslimina la yu'zihim. Yace wallahi zan kawar da wannan daga musulmai dan kare cutar da su. Manzo Allah ce fa udkhila aljanna, sai aka shigar da shi aljanna saboda wannan. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim, bainama rajulun yamshi bi tariqin, Yayin da wani mutum ke tafiya kan wata hanya, wajada gusna shaukin, sai ya samu wani reshe da kaya jiki, ala tariki, kan hanyar mutane, fa akharahu, sai ya ɗauke shi daga kan hanya din, ya ajiye gefe guda, ya nesantar da shi daga hanya. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode masa, fa ghafara lahu, kuma Ubangiji ya gafarta masa. Duk da kaga waɗannan hadisai suna cikin ma'anonin juna. Duk abin da zai cutar da yan uwan musulmi akan titi kamata ya mu nesantar da shi, bai kamata mu kawo abin da zai cutar ba. Kuma in ma wani abu ya faru na hanya ta lalace an rasa wanda zai gyara, mutum yana da halin gyarawa sai ya gyara, dan zai samu lada mai tarin yawa. Dan ka kautar da abu mai cutarwa ne, in hanya tana cutar da mutane, duk abin da zai cutar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kana da halin gyarawa ka gyara, ka shiga cikin wannan. Ba san za wata ce a titin gwamnati ne, gwamnati ake jira ta gyara, bayan mutane suna da kuɗin da su iya gyara da kansu. Kila mutum ɗaya zai iya yi, kila mutum biyu za su iya yi, kila mutum uku za su iya yi. Su yi wannan dan su samu lada a wajen Allah, sai Allah ya ba su lada. Kai dai kai dan ka samu lada. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai ka ba hanyar da ta dace, a nemi izini wurin gwamnati, titin wajen mutum nan muna son za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza bisa ga tsari kaza. Dan kar ka je dan saboda kai da zaka yi, ka je kai wani tsari daban wanda ya kauce wa tsarin raya birane, hukumar raya birane, to kuma ka zo kai wani abun wanda bai dace ba. A sai ka nemi izini sai a baka, sai kai abin da zaka yi, komai a tafiye da shi bisa ga tsari. Kar ka ce don sadaka zaka wa mutane bari ka yi yadda ka ga dama. A sadaka sai ka yi ta yadda mutanen za su ji daɗi, yadda baka kauce ma tsari ba, to wannan sai ka fi samun gwaggwaban lada a wurin Ubangiji gobe kiyama. الثاني عشر حديثي نشا بيو عنه daga Abu Hurairah da ya kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: man tawadda'a fa ahsana al-wudu thumma ata al-jum'a fastama'a wa ansat غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة 3 أيام، ومن مس الحصى فقد لغى. رواه مسلم. Maza Allah ce man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, wanda ya alwala kuma ya kyautata alwalarsa. Menene kyautata alwala? Shine wadansu malamai suka fassara shi da cewa shine yin ta uku uku. A san asali kowace gaba da ake wankewa, wanki ɗaya idan kai ya wadata. Suna bin juna. Yace babul wudu'i marratan marratan, da ya gaba babul wudu'i marratayn marratayn, da ya gaba ya ce babul wudu'i thalathan thalathan. Daga nan bai ce arba'an arba'an ba ko kamsan kamsan, saboda sai ya dakata inda hadisi ya dakatar kenan. To suka ce kyautata alwala shine mutum ya kowace gaba da ake wankewa mutum ya wanke ta so uku, shine tahsinul wudu. Wadanda suka ce a kar ka takaito akan farillai da wajibai, ka bi dukan da farillai da wajibai da mustahabbai da komai da komai, shine kai komai da komai kenan. To shine ahsanul wudu'a kenan. Dukkan wanda ya kyautata alwala sun ba akal juma'a, sannan ya zo wa juma'a. Suka ce zuwa juma'a ba wai yana nufin zuwa sallar kaɗai ba, zuwa huɗu ba din tare da sallah a haɗe. To mutum ya zo wa juma'a kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharu bay. Tafiya dan ka samu juma'a aka sami wato huɗu ba din yana da matuƙar muhimmanci. Dukkan wanda ya kyautata alwalarsa ya zo wa juma'a, fastama'a, ya saurara, wa ansata, kuma yi shiru. Da al-istima' da al-insat ma'anonin su daban-daban. Al-istima'u shine mutum ya saurara, al-insat shine adamul kalam, rashin yin zance. Dole lokacin da ake huɗu ba sai ka tara ababen guda biyu. Ko da bakinka bai zance ba, amma hankalinka yana waɗansu wurare daban, baka sauraron abin da liman ke faɗa, to kuma kai sako kenan, baka kyauta ba. Dole sai ka haɗa guda biyu, ga al-istima' ga kuma al-insat. Yadda ka san sauraron karatun Qur'ani, wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. La budda min al-istima' kadhalika la budda min al-insat. Fastama wa ansata, yayi shiru ya saurara. Idan yayi wannan me zai faru? Gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'a, za a gafarta masa ƙananan zunuban da ke tsakanin wannan juma'a da wadda ta wuce. Wa ziyadatu thalathati ayyam, tare da ƙarin kwana uku, saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
Wa man massal hasa, dukkan wanda ya shafi tsakoyi yayi wasa da tsakuwa ana hudubar juma'a, fa kada ga to yayi lagawo. Sai malamai suka ce ba taɓa tsakuwa kadai ba, dukkan wanda yayi wasa da dukkan wani dangin abin wasa. An gane ko? Ko wani abu kake murzawa da hannunka, ko wani hankici, ko tsakuwa, waɗansu ma suka ce kai ko carbi ka ja. Kaga da ba shi ne ƙarshe ba, ko carbi ka ja lokacin da ake cikin hudubar juma'a to kai lagawo. Manzon Allah ya ce ko dukkan wanda ya lagawo baya da juma'a, sai dai a ɗauki ladan azhar a baka, ladan juma'a ya fi ƙarfin ka, ba kai ba dai sai dai wani. Da haka a masallaci babban abin da ake buƙata ranar juma'a mutum ya je kan kai. Manzo Allah ce duk wanda ya je sa'a ta farko kamar ya bayar da raƙuma sadaka, wanda ya je sa'a ta biyu kamar ya bayar da mai saniya, wanda ya je sa'a ta uku kamar ya bayar da rago mai kahonni, wanda ya je sa'a ta huɗu kamar ya bayar da kaza, wanda ya je sa'a ta biyar kamar ya bayar da mai kwai. To dukkan wanda ya je sa'a ta shida bayan liman ya riga ya fito, ce to ya je daidai lokacin da mala'iku sun riga sun nan da takardunsu sun wa huɗu ba za su saurara. Duk wanda ya je kafin liman ya hau minbari to mala'iku suna rubuta wane ya zo, wane ya zo cikin rajistar su. In liman ya hau kan minbari sai assalamu alaikum, aka ce wa alaikum salam, duk wanda ya shigo a lokacin bai shiga rajistar mala'iku ba, ya dai samu ladan juma'a din, amma falalar da za a bayar na wanda suka zo da wuri duk shi baya. To ina ga wanda suke zuwa daga ƙarshe sai can raka ƙarshe za su samu sai tashi su ci ko wata. To kaga ai an bar mutum a baya da yawa. To idan ka je masallacin kuma ka zauna, babban abin da ake so in ka je kafin a fara huɗu ba kai ta nafilfili. Wannan nafilfilin ba a yi musu iyaka ba ta fuskar adadi, ba a yi musu iyaka ba, ka iya yin 10, ka iya yin 12, ka iya yin ko nawa kake so. Amma da zaran an fara huɗu ba sai ka saurari huɗu ba. Lokacin kuma so ake ka tara hankalinka ka fuskanci liman gaba ɗaya, ka fuskance shi ko da kana gefe ka ɗanyo haka ka juyo yadda zaka fuskanci liman, ba gaba zaka fuskanta ba, liman ake fuskanta in yana huɗu ba. Kowa shi zai juyo ya kalla, na can ya karkato, na nan ya karkato, na tsakiya kuma dama yana saitin sa. Kana jin abin da yake faɗa, ka tara hankalinka gare shi. Kaga ba maganan wani jan tasbaha, sai ga mutane ana huɗu ba kuma suna jan tasbaha, ko me suke cewa oho. To ya kamata a kiyaye wannan matuƙa ƙwarai da gaske. Man massal hasa, dukkan wanda ya wasa da tsakuwa faqad laga, yayi lagau. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisi, duk wanda ya lagau kuma baya da juma'a, sai dai a bashi ladan sallah azhar. الثالث عشر حديثي نشا أكو عنه daga dai Abu Hurairah qala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza tawadda al-abdu al-muslim aw al-mu'min fa ghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilayha bi'aynihi ma'a al-ma' aw ma'a akhir qatr al-ma'i, fa idza ghasala yadayhi خرج من يديه كل خطيئة كان بطشتها يداه مع الماء أو مع آخر قطر الماء، فإذا غسل رجليه خرجت كل خطيئة مشتها رجلاه مع الماء أو مع آخر قطر الماء حتى يخرج نقيا من الذنوب. رواه مسلم. وانا حديثي نشاء أكو manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al-abd al-muslim, bawa musulmi idan yayi alwala aw al-mu'min, ko dai manzo Allah ya ce musulmi ko ya ce mu'min, fa ghasala wajhahu, ya wanke fuskarsa cikin alwala din, me zai faru? Kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi ainihi. Abin da zai fita daga fuskarsa shine dukkan wani kuskure wanda ido ya jawo aka yi. Ma'alma tare da wannan ruwan kana wankewa wannan kuskuren kuma yana zuba shi ma a ƙasa. Ma'alma tare da ruwan da kake wanke fuskan, aw ma akhir qatl ma, ko tare da ƙarshen ruwan da ya ɗiga daga fuskar wannan zunubin ke sauka ƙasa shi ma. Fa idza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa biyu, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma. To abin da zai fita daga hannayensa shine dukkan wani kuskure batashatha yadahu wanda hannunsa ya aiwatar. An gane ko? Ma'al ma zai fita tare da ruwan wanke hannu din, aw ma akhir qatl ma, ko ka ce tare da ƙarshen ruwan da ya sauka daga hannu din. Fa idza ghasala rijlaihi, idan ya wanke kafafunsa biyu, Kharajat kullu qati'atin masatha rijlahu, dukkan wani kusa da kafa ta taka aka je aka yi zai fita daga jikinsa, ma'al ma, tare da ruwan wanke kafar, aw ma akhir qatar ma, ko tare da dugar ruwa na ƙarshe da ya fita, hatta ya khruja. Haka dai abu zai ta faruwa har mutum ya fita daga cikin alwalarsa naqiyan, yana tsaftatacce wankakke, min zunubi, daga dukkan waɗansu zunubai. To da wannan ne waɗansu malamai suke cewa ko da alwalar ka bata warware ba lokacin da aka yi azhar la'asar ta zo, kana da dama ka sake alwala. Ba wajibi bace, amma dan ka samu mai wannan fallar da aka ambata. An gane ko? Ba ta aka yi dole ka je kai ba, mustahabbi ne in ka samu dama ka yi, ba ka samu dama kuma ta ka tada dai tana nan. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Arrabi wa ashar, hadisi na 14 cikin wannan babi. An shi ma dai daga Abu Huraira, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: as-salawat al-khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibat al-kaba'ir. Yace salloli biyar na yini da juma'a zuwa juma'a da Ramadan zuwa wani Ramadan dan uwansa, mukaffiratun lima bainahun, sukan kankare zunuban da aka yi tsakanin su, idza jtunibatil kaba'ir, idan an nisanci manya-manyan zunubai, manyan laifuka. Wannan shi ma Muslim ya rawaito. Al-khamisa ashar, hadisi na 15 a cikin wannan babi. Anhu shi ma dai daga Abu Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ce shin bazan ya manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allah bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Ala adullukum, shin bazan shiryar da ku ba, shin bazan fadakar da ku ba, ala ma yamhu Allah bihi al-khataya, bisa ga abin da Allah ke kankare zunubai sanadiyarsa, wa yarfa'u bihi darajat, yake ɗaukaka daraja saboda shi. Kuna son ku ji wannan abun? Qalu bala ya rasulullah, kace eh, muna so mu ji ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ce isbabul wudu'i ala al makarih wa kasratul khuta ila al masajid wa intizaru as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat. Rawahu Muslim. Manzon Allah sai ce isbabul wudu, cika alwala, wanki uku uku ɗin nan, ko kuma kulawa da ita tun daga farilla zuwa dukkan mustahabbai, alal makari, bisa ga wahala. Al makari jami'in na al makara, al makara shine al mashaqqa. To yaushe ne alwala take wahala? Lokacin sanyi. Kaga kila kai wanki daidai ka tashi. To in kana son ka ji abin da ake kankare zunubi da shi, cika kai wanki nawa nawa komai sanyi. Isbabul wudu'i alal makari, cika alwala alal makarihi, bisa ga lokuta da ake ki din, mutum baya son ya taɓa ruwa ma kenan. Wa kasratul khuta ila al masajid, da yawan taku zuwa masallaci, wato mutum ya fito daga gidansa ya taka ya tafa zuwa masallaci. To wannan abu ne mai tarin lada, ana kankare zunubai da shi, ana ɗaukaka darajar mutum da shi. Wannan ko yana tabbatuwa ne ga wanda gidansa yake da nisa tsakanin shi da masallaci. Wantizaru salati ba'da salati, da jiran sallah bayan sallah. Sai waɗansu malamai suka ce jiran jam'i bayan jam'i, as-salati a nan gurin suna nufin jam'i, wannan jam'in ya wuce kana jiran wani kuma, duk wannan ya shiga, ko kuma kana jiran sallah din ko da ba cikin jam'i ba, wato baka kosawa da sallah, in wannan ta wuce Allah Allah kake kuma ka sake zuwa lokacin wata domin kai. To da manzo Allah ya faɗi waɗannan ababai sai ce fa zalikumur riba, wannan shine ake kira ar-ribatu, dako da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wasabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Isbiru, ku yi haƙuri, wasabiru, ku yi takarar haƙuri. Isbiru, ku yi haƙuri ku a karan kanku in wani abu ya faru, wasabiru, takarar haƙuri, ma'ana idan kun haɗu a filin yaƙi tsakanin ku da abokanan adawa, ba haƙuri zai sa su tsaya ba, to kuma ku yi takarar haƙuri da su, ku tsaya dan kar ku gudu. Domin musabara min babil mufa'ala wa hiya taqtadi wujuda tarafayn fa aksar. To wasabiru kin sai kuma ce warabitu. Asalin arribat An fi amfani da shi kan sojoji da ke kan iyaka, wanda ke kan bakin boda, inda ake jin tsoron abokanan adawa na iya kawo hari. To wanda suke zaune a wajen suna ake kira al-murabitun. To wannan shine ar-ribat. To sai kuma manzo Allah ya ƙirga waɗannan ababe guda uku, ce su ma ribati ne. Waɗannan ababe guda uku su ma ribati ne. Fasabiru wa rabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun. To amma ko bai zawo ne wannan ayar sai fassara ta da cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru fi salati zuhri wa sabiru fi salati al-asr wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihuna fi salati as-subh. Wannan gaskiya ya yi kamar tafsirul ishari. Tafsirul ishari wani salo ne na tafsiri da masu sufanci suka bi shi, wanda kowace aya sai su ɗauko waɗansu ma'anoni daban wanda su kaɗai suke fahimta. Amma ba domin idan ya wannan kaga dama su yana daga cikin garin sufaye shi da rushe jihadi. Sa sufaye ba sa jihadi. Ka'idar sufanci sai a yi ta zikiri a masallaci, ana wurdi, ana kalwa, ana cin gurasa busasshiya babu gishiri da gishiri ko menene. Wannan shine sufanci, amma ba a jihadi. Shi yasa kaga isbiru wa sabiru, ai wannan dole a fagen jihadi hakurin da yake nan gurin shine bewa. Shi yasa aya ce ta ƙarshen suratul Ali Imran. Ali Imran kuma yaki ta kawo, la akwai labarin yaki a cikin ta mai yawa, musamman gazo ta Uhud. To shi yasa nan gurin ma akwai maganar yaki a ciki, to amma sai suka fassara shi ta wata fassara daban wanda za a kaucewa jihadin ko yaki. Ina wata an fahimci wannan hadisin. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, as-sadisa ashar, hadisi na 16 cikin wannan babi. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce man sallal bardaini dakhala al-janna, wanda ya sallaci salloli guda biyu masu sanyi zai shiga aljanna. To malamai suka fassara albardaini ɗin nan shine sallar asubahi da kuma sallar la'asar. Galibin lokacin da ake yin su ya sha bamban da sauran, domin sallar asubahi akwai sanyi sanyi wajen yin ta, haka sallar la'asar. Waɗansu suka ce abin da yasa saboda sallar asubahi lokacin ne barci ya fi daɗi, sallar la'asar kuma a lokacin ne fa yawanci ɗan kasuwa suke gwagwarmaya da customers. A lokacin kuma lokacin kirgen kuɗi ya fara yi, a ga me ya shigo yau ko me ya fita. Kai yayi zafi, mutum ya cire hula shi kaɗai yana gumi, ga calculator a hannu, to sai aka kira sallah. To shi yasa manzon Allah ya ba su muhimmancin su na musamman, kamar yadda wadansu suka fassara su. Albardaini kenan, man sallal bardaini dakhala aljanna, dukkan wanda ya ƙoƙarin sallata su cikin jam'i tare da cewa a lokutan su akwai abin da ka iya shagaltarwa, amma ka ture shi ka je ka sallace su cikin jam'i, hukunci shine mutum zai shiga aljanna. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wal bardan, al bardan kuma su ne as-subh wal asr, bisa zance mafi inganci. Waɗansu malaman sun fassara al-isha da as-subh, amma dai wannan ita ce fassara ta fi yawa, as-subh wal asr. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutumin da aka shigar da shi aljanna ɗin nan saboda yayi kaza yayi kaza, wannan yana nufin kenan ko waɗansu mutane za su shiga aljanna kafin ranar tashin kiyama? A'a, wannan bishara ce annabi ke bayarwa, kuma akan ce shigarwa an shigar da shi da sunan da siga na fi'ili madi wanda ke nuna an yi, dan saboda tabbatuwar labarin daga Allah ne, kamar an riga an yi, duk da cewa ba riga an yi din ba, amma alkawali ne cewa an yi. Wannan yana zuwa sau da dama cikin Qur'ani ko hadisi, fi'ili madi ya zo da ma'anar mudari. Wanda da Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Muna fassara Allah zai zo da mala'iku sahu sahu, amma kaga ja'a yana nufin ya riga ya zo ne, amma abbara bil madi li tahaqquqi wuqu'i, saboda tabbatuwar faruwar abin. Wannan ke cewa idan mutum ya tsumama ruwan sanyi lokacin ruwa mai sanyi ya alwala da shi, shi ma ya dace da wannan hadisin kenan.
Annabi yana magana kan yin alwala, sawa'un kai ta ruwan sanyi ko da zafi kai, kana da wannan falalar. Dan saboda ai a lokacin ruwan ne baka so ka taba kowane iri, ko mai dumin ne ai ba wai so zuciyarka take ba, kuma ko mai dumin ne lokacin da ka daina zuba shi a jikinka, lemar da ta bari idan iska ya kada kuma baka jin sanyi. Saboda haka duk kashi da ko mutum ya da ruwan zafi ba wani komai zai dace da wannan falalar insha Allah. Wannan kuma yake cewa wannan hadisi ya nuna hadisin da muka karanta na cewa gaban mutum 360 idan mutum ya kaza, wannan na nuna kenan mutum ya halatta ya yi wani zikiri har 360 a yini. Ba wai lokaci guda ba ne ba. Wannan ba zai zama hujja na mutum ya zauna ya yi 360 din lokaci guda ba, amma dai alal akalli ya yi adadin da mafi ƙarancin sa 360 zai samu wannan falalar, ba kuma a lokaci guda ba, fi auqatin mukhtalifa. An fahimta ku? Kuma wannan fassara ne domin a zahirin hadisin abin da yake nuna wa idan mutum ya haɗa waɗancan, da haka waɗansu suka fassara idan mutum ya haɗa waɗancan ne gaba ɗaya na dukkan abin da aka ambata na hailala da istighfari da kaza da kaza da kaza da kaza, dukkan su idan aka haɗa su har suka kai 360, abubuwan da kai tsakanin subhanallahi da kai da hailala da kai da wannan da kai da wancan da kai, aka haɗa su har suka kai 360, da amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar har suka kai 360, to shine ake nufin a wannan yinin zai zanto ya nisantar da kanshi daga wuta kenan. Amma ba subhanallahi ta kaɗai 360 ba, duk da ko wanda suka fassara haka da, amma da nufin bi majmu'iha, tunda annabi sai da ya kawo su ne gaba ɗaya kamar yadda hadisin ya nuna. Menene bambanci tsakanin bi'ru da rakiya? Tun rijiya ake nufi, ko rakiya ko bi'ru. Sai dai galibi sukan ce rakiya wadda an yi mata gini daga bakinta haka ta yadda an kar ta rubuta, ita ce rakiya. Amma bi'ru kuma wadda ko an yi ko ba a yi ba dai sunanta bi'ru. Wannan kuma yana tambayar abubuwan da suke sa kafara a cikin Ramadan. Menene abin da idan kai za a ce sai kai kafara? Abin da yake wajabta kafara bisa zance mafi inganci shine saduwa da mace da gangan. Idan mutum ya sadu da iyalinsa bisa ganganci, to kafara ta kama shi. Kafara nan ko ya yantar da baiwa mummuna, in bai samu ikon yantar da baiwa mummuna ba, ya yi azumin wata 2 a jere. In ba da ikon yin azumin wata 2 a jere, ya ciyar da miskinai 60. Wannan su ne wanda ƙarara kafara ta zo a kai. Amma idan mutum ya ci abinci da ganganci ko ya sha abin sha da ganganci, shin zai kafara ko ba zai ba? To wannan malamai sun yi saɓani. Waɗansu suna ganin zai kafara saboda sun yi kiyasin ci da sha ɗin, sun yi kiyasin sa da jima'i. Waɗansu suna ganin ba zai kafara ba saboda bai saboda nassi karara ya zo ne kan jima'i, bai zo akan maganin ci da sha ba. To cewa ba zai kafara ba kuma ba shi ke nuna baya da laifi ba. Yana da laifi, domin akwai hadisin da manzon Allah ke cewa an nuna musu waɗansu mutane ana musu azaba cikin wuta, an rataye su daga digar su, kansu yayi ƙasa, wuta na fitowa daga bakin su, an tale leɓɓan bakin su. Sai ya tambaya ya ce su waye waɗannan? Aka ce su ne waɗanda suke ci ko su sha da gangan cikin watan Ramadan. Kaga waɗansu da aka ce ba kafara sai su ɗauka kamar an ce ba laifi kenan. Rashin kafara daban da rashin laifi. Shi laifin da aka ce ma ba kafara ai ya fi girma saboda wanda aka ce za ka yi kafara. Yanzu misali a cikin aikin hajji akwai abin da idan kai za ka yi fidiya, akwai abin da idan kai ba maganar fidiya, aikin hajji ya riga ya rushe gaba ɗaya. Wanda ya sanya turare aikin hajji bisa ganganci ya sanya turare, kaga zai yi fidiya, shine zai yanka dabba. Wanda haka kuma ya sanya tufafi wanda yake dinka shi ma zai fidiya, kaga zai yanka dabba. Wanda bai samu zaman Arfa ba, kaga akwai wata fidiya da za ka yi ta kankare wannan? To cewa ba fidiya shi ke nuna aikin hajjin yayi? Abinda mutane ba sa ganewa kenan. Cewa ba kafara ba shi ke nuna cewa babu laifi ba, rashin laifi daban da rashin kafara. Allahu a'lam. Waɗannan suna tambayoyin da ke nan. Ina jin ka.
Dangane da sake yin alwala ko da mutum yana da wata alwala. Yana nufin to na hadisin kenan ya inganta na alwudu ala wudu nuran ala nur.
A ba shi ke nuna wannan ya inganta ba. Ai wannan mun kafa hujja ne da hadisin da muka karanta, ba da wanda ka kawo yanzu ba. Wanda ka kawo yanzu nan ba na tsammanin ya inganta. A yanzu kan ba da wani bayani da zan iya maka a kansa.
Assalamu alaikum. Malam, hadisin na makaranta da yake ta Islam da wudu. To idan ya zama to malam mutum ya amfani da wancan hadisin da Mughira bin Shu'ba ya rawaito na cikin Bukhari da suke cewa manzo Allah ya sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku. Waɗancan malam da suke ce abin da ake nufi da shi kenan, idan wanda mutumin da ya ɗauki ɓangare da yake daidai shi a nufin da ke fitawa kuma yana nufin ya zai aiki da
A ba wai da nufin bai kyautata ba, cikawa shi ma hadisin ba a ci a ba cikawa yake nufi, isbab ba cika yake nan ba. Tahsin din can masu wa hasan wudu, kaga doriya ne akan tawadda kenan.
Haka idan mutum ya nufin sunnar da
Eh, mafi kamala kan ai shine abin da aka kai ga uku uku, sai da annabi ya ɗaya ɗaya li dulla alal jawaz, ya yi uku uku li dulla alal afdaliyya. Yawa. Na'am.
Dangane da shi wannan hadisin da aka karanta, a aiki ɗaya zai iya wakiltar sauran ne, misali kamar na ɗauki wani abu na cutarwa daga hanya, zai iya wakiltar sauran gaban da ko kuwa sai an yi adadin wannan?
Wanda ka samu kai cikin su za su iya wakiltar sauran. A to don kare fitowa ya bar gona mai cutarwa ba har ka gama, har ka koma gida. Kaga ai ba za ka je kai ta neman su ba. To amma kuma lokacin sauran za ka iya istighfari da halila da sauransu za ka iya su. Wa alaikum salam.
Menene ainihin tufafi wanda manzon Allah ya yi amfani da shi
Kamar Hausa ya ne tufafi da wannan Allah.
Irin tufafin da manzon Allah ya yi sakawa. Ba launi ba, ma'ana irin kaya waɗanda yake sakawa.
Izar darja. Na'am. Wa alaikum salam.
Game da hadisin da aka karanta na annabi ya sallah zauna da abin nan tsakanin wannan huɗuba.
Eh.
Addu'a tsakanin wannan huɗuba ɗin da yake bayan ne ya zauna.
Ba ka da asali cikin addini. Idan liman ya gama hudubar farko ya zauna, zai tashi ya tafi. Wannan lokacin da liman ɗin da mamu kowa shiru yake yi, amma ba ce a yi addu'a ba. Wannan addu'ar ba ta da asali cikin addini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to me yasa su ulama suke cewa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur
Su ne suka faɗa, ba su da dalili. Duk limamin da ya ce addu'a sai ka ce me dalilinsa, ba ya da dalili.
Abin da su ma musu yi ba kenan an umarce su ne.
Yau da gobe kenan sai ta mai da abu sai zanto kamar sunna bayan ko ba sunna ba ne. Har waɗansu wuraren da ƙasashen da ake ganin akwai ci gaba ta fuskar suna za ka samu suna haka har Makka har Madina. Amma yin abu a Makka ko a Madina ba shi ke nuna ya zama addini ba sai in ya samu dalili daga cikin Qur'ani ko hadisi. Shi da abin da aka shar'anta wa liman an yafsila bainal khutbatayn al-ula was thaniya, liman ya rarrabe tsakanin hudubobi guda biyu, tsakanin ta farko da ta biyu. Da mai annabi yake rarrabe su? Bil julus, ta hanyar zama. Idan ya zauna kuma yakan yi shiru, ba wani zikiri da aka rawaito annabi yana yi ko ya ce mutane su yi, ko wata addu'a da annabi ya yi ko ya ce mutane su yi, shiru kawai za a yi. Har ma akwai malaman da suke ganin inda liman zai gama hudubar farko ya dan tsaya bai zauna ba, ya shiru gurgudan yadda zai rarrabe ta ta biyu, ya halatta ko da bai zauna ba. Ashe shiru din shine sunna, yin wani abu a lokacin kuma shine khilafus sunna din, sabanin sunna.
Nawa ne?
Saboda haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske. Wa alaikum salam.
Dangane da tafiya masallaci da kafa, to ya kuma wanda ziyara tana nesa ya zo da mota?
Wanda ya zo da mota, to Allahu a'lam, zai samu lada ko ba zai samu ba. Annabi da ya ce khatwa taku, to kaku wanda zo da mota dai bai taka ba.
To amma
Za mu zo nan gaba wani sahabi ya nemi ya sai jaki ya rinka zuwa, aka nuna cewa in ya tsaya a kafa yana zuwa zai fi lada. Kaga jaki ma kenan. Ina jin hadisin na nan gaba in dai ban manta ba. A dan kar mu riga malam masallaci ba da mun karanto shi, amma dai ina jin yana nan gaba cikin wannan babin ko babin da zai bi masa. Ka gani hadisin Abul Munzir yake cewa wani mutum ne ya ce ban san wanda ya fi kowa nesa da masallaci ba irinsa.
Amma tare da haka sallah ba ta kuskure masa, duk sallah sai ya zo. Sai aka ce da shi, me zai hana ka sai jaki da zaka rinka hawa saboda duhun dare ko saboda zafin rana inda rana ne? Sai yake cewa wallahi ba zai faranta mun rai ba a ce ga gidana dab da masallaci, so nake a rinka taka mun, a rinka rubuta mun takun da nake yi da kafata zuwa masallaci. Lokacin da manzon Allah ya je ya ce so nake takun da nayi akan hanya idan na zo da takun da nayi akan hanya lokacin da zan koma duk a rubuta mun shi. Da manzon Allah ya ji wannan sai ce kad jama'a Allahu laka zalika kullum. Allah ya hada ma duka biyun, je kai ta kayanka. Kaga bai sai jakin ba. Ba aka ba da wanda ya zo daga hoto a mota sai ya ce shi ma yana da lada da yawa sama da wanda yake dan nan unguwar da ya tako ko. To amma takun ake kirgawa.
To malam, tun da zamani ya riga ya zo, yaya idan misali mutum ya kamanta yana takowa daga can zuwa nan da ƙafa, iya tako misali da yake zuwa da shi ne, sannan ya ba za a kiyasi da cewa shi motar da yake shigowa gwargwadon da irin tara da kafa zai zuwa a rubuta masa gwargwadon iya wannan tun da zamani.
Ya za a yi kiyasin haka? Ai ba lada, wannan abu ne na babin lada, ba babin halal da haram ba ne, babin ibada ba a yin kiyasi. Sai abin da nasu ya tabbatar. Inda ake yin kiyasi babin halal da haram. Amma nan babi ne na ibada, abinda annabi ya tabbatar da falalarsa ba ka yin kiyasin waninsa a kansa. Nan wurin ka ya samu ladan ya taho daga nesa dan ya zo ya ji karatu. Dan asalin kaga ai shi mutumin da yake daga hoto ya zo nan gurin, jami'i ne ya kawo shi ko karatu Riyadu Salihin? Kuma idan jami'i ya kawo shi a unguwarsu a kuma masallaci, don masallaci nawa yake tare ya zo. Kaga ya shawo wanda wannan. Ina ba dan fahimta. Kai ma da ka zo daga gidan kai ka ma ba jami'i ka zo. Karatu Riyadu Salihin ne ka zo. To wa li kulli imri'in ma nawa. Inna wal a'malu bin niyyat wa inna li kulli imri'in ma nawa. Abinda kan niyyata zaka samu wajen Allah. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Waɗanda duk suka yi kyakkyawan aiki Allah baya tozarta musu ladan su. Amma shi wannan da muke magana na takawa aka fito, dole fa sai dai mu ɗauke shi akan takawa, ba za mu sanya mota a ciki ba. Ina jin ka. Jam'i da zaka samu ladan sakan juma'a kan ai ta barka. Duk wanda ya zo masallacin juma'a liman na cikin karatun tahiya, kaga ai shi juma'a ta riga ta kubuce masa. Yanzu abin da ya rage masa ya kowa ya samu shine jam'i. Sai ka dakata ka jama'a, sai ka yi niyyar azhar, sai ka yi kabbara ka shiga. Da liman ya sallama sai ka tashi ka kawo raka'a huɗu. Yanzu ka dace da jami'i amma baka samu juma'a ba. An gane ko? Akwai bambanci tsakanin riskan jam'i da riskar sallah. Ba ka riskar sallah sai in ka samu ruku'i tare da liman a raka'a ta ƙarshe kafin ya dago. Faqad adrakta salata wa adrakta jama'a. Ka riski sallah kuma ka riski jam'i. Ma'ana idan ka tashi ka ga ci kowai kowai za ka yi na abin da ya kubuce maka shi za ka cika. Amma idan har sai da liman ya dago daga ruku'i ka shiga, ka riski jam'i amma baka riski sallar ba. Ina fata kun fahimta. Saboda me zaka shiga? Waɗansu sai su zo masallaci liman na cikin tahiyya sai a ce ya gama, ai ya gama, to wai sai su tsaya gefe guda sai liman ya yi sallama sai kuma su maimaita jami'i. Dan tunda wannan jami'in ya kubuce musu. Lokacin da ka same shi zaka shiga. Annabi ya ce ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa ma adraktum, abinda duk kuka riska komai kankantar sa ne, fasallu, ku sallace shi. Da haka liman na cikin tahiyya ka zo ka assalamu aka Allahu akbar ka shiga, ka samu wannan jami'i. Yanzu sai baka samu sallah ba sai ka tashi ka kawo ko inda yake kanka.
Cewa kamar ladan da aka ce zai kamar da ake zai samu ladan jam'i ya kai 25 ko 27, cewa zai samu kamar haka ne.
Me zai hana? Kai kana ganin bai kamata ba sai 25 ko 27? A cikin babin sallar jami'i da aka bayanin da Ibn Hajar yi. Ya haƙuri haka ya isa haka. Assalamu alaikum.